Rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje wannan bidiyo zan yi bayani akan TenTrade wanda just of recent na yi musu signing ambassadorship, wanda kowane lokaci idan abubuwa irin wannan sun zo muna ta ƙoƙarin cewa mun tabbatar da an samar da wani abu da ba wai kawai iya ƙaruwar kaina ba, ya zama na cewa al'umma za su ƙaru da shi. Wanda a cikin wannan bidiyon zan ɗan yi mana bayani a taƙaice dangane da TenTrade da kuma alfanun da nake ganin cewa mutanenmu za su amfana da shi. Na farko dai, duk wanda yake trading ya san cewa akwai wani ɓangare na prop firm da ake magana yanzu, wanda shine wato prop firm su ne wanda za su baka account, ka siya kuɗi, ka ba da kuɗi su baka account, a yi ma gwaji, ka wuce gwaji na ɗaya, ka wuce gwaji na biyu, sannan sai a baka account da za ka yi trading da shi. Daga nan duk wanda ka yi trading da abin da ka samu za a biya ka kaso 80, wasu kaso 70, wasu kaso 90 a cikin ɗarin abin da ka samu. Wasu su biya a sati biyu, wasu wata ɗai-ɗai, wani sati ɗaya, ya danganta. Kowanne kuma suna da irin tsarin su, wanda da yawa wasu sun hana copy trading ko account management ko da sauransu. So industry sai aka zo aka samu yanzu cewa al'amura gaba ɗaya suna ta dagulewa, samun firm ɗin da za ka yarda da su ma ka aminta da cewa wa'annan zan iya amfani da su, abin yana wahala, saboda kawai za a waye gari a ce wa'annan babu su, wa'annan babu su, saboda har yanzu babu regulatory system a cikin wato industry ɗin prop firm. So ganin wannan, ga kuma yanayi na wato dala da take ta kai komo, ga yanayi na al'ummar mu na arewa, ina ka ce yanzu depositing, instead of you ka je kai depositing dala 50 ka ko ɗarin ka, kuma wato ka zo kai ta fama da yadda za ka yi kai managing ɗinta. So sai na kalli cewa ok, lallai wa'annan suna da wani opportunity wanda lallai in an kawo na san mutane za su ƙaru da shi, kama da kan su wa'anda suke yin trading ba su da capital da ma wa'anda suke ƙoƙarin tasowa su koyi wannan trading din. Su waye TenTrade da farin farko? TenTrade wani broker ne wanda suke regulated broker. Na ce broker a Hausance muna nufin cewa wasu dillalai da suke offering service, wanda dai kamar yadda aka san brokers su misali Exness, XM da sauransu da sauransu. So su ma broker ne and they are regulated, kamar yadda kuke gani, they are regulated. Ga address su nan: City House, office number 9A, Providence Mehi, Six Lakes. Six Lakes ne ake cewa, sorry, Hausan na Six Lakes. So ga support nasu da sauran dai abubuwan su. So misali kafin mu je ga social media nasu, they are regulated, wanda in ka je ka duba kamar WikiFX da sauran duk regulatory system, zaka tabbatar da cewa suna da regulated abu, suna da kuma duk wani abu da ya kamata su zama regulated. So sai suka ga cewa to ganin cewa wannan an zo wannan tsarin, ya za su yi wa mutane providing wani service wanda mutane za su ji daɗin shi? To zaman su a matsayin su na broker, a ce kuma suna applying wani tsari wanda ya yi kusan kamanceceniya da wannan tsarika na prop firm ne, kun ga wannan ba ƙaramin wato alfanu bane, kuma wani abu ne da hankali kwance zaka iya yarda da shi, ka ji cewa yanzu ka samu nutsuwa. So shi yasa su sai suka kirawo nasu a matsayin Funded Trader Program. Su ba prop firm suke offering ba, za su baka live account ne nasu da broker su, kai trading su ma bisa wannan tsarika. Su kuma da suka zo ba sai suke offering tsarika guda biyu. Akwai tsarin da ba ma sai ka ɗau jarabawa ba, akwai kuma tsarin da zai ka ɗau jarabawa. Akwai tsarin da kawai yanzu yanzu za a baka ka fara yin trading ɗinka, abin da ka samu ƙarshen wata ya yi su ɗau kaso 70, su baka kaso 70, su ɗau kaso 30. So bayan mun gama fahimtar menene wato su wa'annan TenTrade ɗin, da farko a cikin description akwai link na affiliate ina, wanda lallai duk wanda zai yi amfani da su da bukata ce ya yi amfani da wannan link ɗin. Dalili kuwa shine kasancewa ta wakilin su a arewa, na yi convincing ɗinsu da cewa mutanen mu ga abin da suke bukata, kuma nan ba da jimawa ba insha Allah dai sun ga irin motsin da muka yi, suna kokarin su zo su tabbatar da sun fara bude offices a arewacin Najeriya wanda za a dinga ba mutane ilimi kyauta da sauransu da wani abu da ya kamata. So kun ga lallai wannan hoɓɓasa ce da ya kamata mu juna mu ƙaru kuma mu ƙarar da yan uwanmu lokacin da su samu. So bayan ka yi amfani da link ɗin ka buɗe account, abu na farko dai shine ka yi verifying account ɗinka. Gashi a nan, ka gama verifying, kana da profile da sauransu. So in ka tashi za ka ce idan kana so ka buɗe account ko demo ko live account, Ko za ka yi overview na account ɗinka ka ga me ke faruwa, za ka taɓa a nan, sai ka zaɓa, sai ka buɗe account da za a baka wanda za ka yi amfani da shi a MetaTrader 5 ɗinka, kai login, ka yi trading. So bayan ka yi wannan in account ɗin amfani za ka yi da shi kenan a matsayin normal broker. So sai kuma kana so ka yi amfani da challenge account ɗinsu ne, ko kuma a instant funding account nasu, ko kuma dai kana so ka amfani da prop firm system nasu ne. To shikenan, bayan ka buɗe wannan account ɗin, ka yi verifying, ka yi depositing a cikin wallet ɗinka, wato idan ka zo nan za ga akwai funds. So funds ɗin nan za ka zo kai depositing, withdrawal, transfer, transaction history da payment, komai, sai kai depositing a cikin wallet ɗinka. So wallet ɗinka da kai depositing, kuɗi ya zo na adadin abin da kake so, sai ka zo sai ka ce apply, apply now, Funded Trader. Kun ga Funded Trader, sai ka ce apply now. Idan kai apply, abin da zai kawo ka zai kawo ka nan. To kafin mu zo nan yanzu, bari mu fara kallon su ya tsarukan su suke na Funded Trader nasu. Na farko dai suna da instant funding, suna kuma da evaluation 10 express challenge, abinda suke kiran shi kenan, wanda za ka yi taking challenge da kuma wanda kawai live za a baka. Misali ga instant, ga evaluation, ga instant. So bari mu fara da instant funding. Suna da wato tsarika kaso kaso da suka kasa har kaso shida. Na farko akwai mini, akwai bronze, akwai silver, akwai popular, akwai diamond and master, wanda shine kowanne da yanayin tsarin account ɗinsa. Za ku ga cewa lallai base value wanda aka fi amfani da shi, base value shine 30,000, and wannan gold ɗin shine popular wanda ya fi suna. To mini account size zai kama dala 3,000. Instant za a baka wannan dala 3,000. Profit target for scaling. So abin da ake nufi da scaling shine idan ka fara da mai 10,000 account, zaka iya scaling. Lokacin da ka zo kai making profit misali na 3% or 2%, ya danganta da yadda tsarin yake, wanda duk wanda yake verified 10 trade trader ne mai 10 trade account zai magana ta WhatsApp number da ke description. Akwai WhatsApp group da na buɗe wanda za a dinga supporting mutane related to duk wani issue abin da ya shafi 10 trade. So akwai wato ebook da ya magana akan duk wannan tsarukan shi kan shi, na yi dropping ɗin shi a cikin group ɗin da za ka ga cewa ka fahimci duk yadda abubuwan suke. So za ka iya scaling. In ka ce to na bar wannan profit ɗin, daga nan kawai za a baka account na gaba, misali 10 30,000 account na gaba ba tare da kai taking challenge ba, funded live za a baka. Ko da challenge kai ka zo wannan account ɗin, amma yanzu ka ce za ka yi scaling, za a baka live ne ka ɗaura. Kaga yanzu earning ɗinka zai karu. So amma na 3000 baya yi, daga 10,000 account ne, wato bronze ɗin nan shine yake za ka iya yin lokacin da kai making 10% na wannan 30,000 ɗin, na wannan 10,000 ɗin, za ka iya scaling sai ka tafi 30,000. In kai making 10% na 30,000, a haka haka har za ka iya scaling ka samu live funded account na $500,000. So maximum drawdown nasu 9% ne, 9%. Wannan na dala 3,000 ɗin gaba ɗaya drawdown nasu ba a so ka yi losing ƙasa da 9% na wannan account ɗin. Na 10,000, 8%, 7%, sai ragowar 5-5%. Then daily drawdown 6%. A rana kada ka yi losing abin da ya yi ƙasa da 6%. Misali wa'annan kuma ga su 3 3% ne. So minimum trading days 5 5 days. Minimum trading days abin da ake nufi shine ko da ka wuce wannan account din a rana ɗaya, to ba za a zai zama valid ba sai ka yi kwana 5 kana yin trading. Wannan tsarin kowane prop firm suna da nasu, wasu 3 days, wasu da sauransu. Then minimum trade lot size. Minimum lot size da zaka buɗe for account na dala 3,000 shine zaka buɗe 0.01 lot, 0.01 lot mai 10,000, mai 0.05 lot shine shi kuma mai 30,000. Haka dai kowanne gashi nan da yanayin yadda suke. Kai ma za ka iya shigowa ka tabbatar ka yi naka ɗan binciken, ka ƙara duba available leverage. So ku duba ga leverage da suke bayarwa ga kowane wannan account, 1 to 100, wanda da yawa prop firm masu kansu wasu za ga 1 to 50 suke bayarwa, 1 to 60. Then profit split, kaga za su na ɗaukar 7, za su na ɗaukar 30%, suna baka 70%. Registration fee na wannan mini ɗin dala 100, one time fee. In ka biya wannan dala 100 shikenan ka gama. Dala 100 za ka bayar a baka live funding instant account na dala 3,000, just dala 100. So za ka cewa in ka san me kake yi, a maimakon dala 100 za ka zo kai funding account ɗinka, gwara ka zo a baka wannan account ɗin ka ci gaba da tafiya. Ko da challenge yana ma wahala, baka iya wucewa.
So za ku ga mai 10,000 kuma kuɗin shi dala 300 za ka biya, baka 10,000 instant funding. Mai 30,000 dala 900, haka dai up to yadda up to 500,000 da suke bayarwa. So wa'annan a live instant funding ne. Na ce instant funding, real live account za su baka ka yi trading da shi, baka buƙatar sai ka yi challenge da sauransu. So for evaluations, za ku ga shi ma akwai mini account na dala 3,000, sign up fee dala 29 za ka biya kacal. Mai 30,000, mai $10,000 za ku ga dala 96 za ka biya. In ka biya wannan, za a baka wannan account ɗin kai taking challenge, baka buƙatar ka biya monthly fee. Target da kake buƙata kawai 10% ne na wannan account. 10% kawai kake buƙata na wannan account, 10%. Kuma daily drawdown 66% ne. Sai wannan da suke da 3% manyan kenan daga gold. Overall drawdown 9%, har yanzu yana na 9% ɗinsa mai $3,000 wannan 8%. Leverage yana nan dai the same thing, kuma unlimited, baka da ranakun da aka ware ma na sai ka ɗauki ranaku kaza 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 kafin ka wuce. To wa'annan shine kaɗan da kaɗan cikin bayanan. So da bayan ka gama fahimta, sai ka gama cewa okay, to ka gama sanin kuɗin wanda kake so, ka san wani tsari kake so, a na instant ne ko evaluation ne. So da ka zo kai funding account ɗinka a nan, ka sa kuɗin da kake bukata da su za ka yi amfani ka sai wannan account ɗin, sai kai apply. Applying zai kawo ka nan. Daga applying ya kawo ka nan, zai ce ma funding trader program. So haka zaka zaɓi wanne kake so. Zai ce kai selecting instant funding ne. A gan kai selecting instant funding, sai ce to shikenan, account type mini ne o bronze o y, sai ka danna. So in ka danna mini, sai ka ce continue, ko ka zaɓi wanda kake so, sai ka ce continue. Bayan ka gama creating account, suka ce the balance of the wallet, kun ga babu kuɗi. So inda a wallet ɗinka da akwai kuɗin, shikenan kai automatically zai wuce wannan, ka mallaka kenan. So wannan bayani akan 10 Trade kenan da tsarin da suke gabatarwa. So a matsayin ka na Najeriya, in terms of depositing, 10 Trade suna accepting depositing da online bank transfer. Za ka yi depositing da online bank transfer, za ka yi depositing da crypto da sauransu. Haka withdrawing in ka zo za ka yi wannan. How fast suke? Wato idan ka zo za ka yi withdrawing da 10 Trade, zan gaya muku cewa idan ban ce muku su ne na ɗaya ba yanzu, kai na ma ce muku su ne na ɗaya because of masu bibiya na status sun ga cewa Joseph Rusa na withdrawal da su, abinda in less than 3 minutes, 3 minutes na receiving kuɗi na. So kuma suna supporting su OPay, su Kuda, su duk wani local bank nan da muke amfani da su, suna supporting da kuma wa'annan wallet din na microfinance bank da muke ta amfani da su yanzu, da za ku ga kusan duk 'yan Najeriya suna amfani da wannan. Kuma in less than 3 minutes, 5 minutes ka yi receiving kuɗinka. Haka depositing. So kun ga wannan lallai ba ƙaramin wato amfano ba kenan. So lallai mu garza yanzu mu ɗauki link na wato affiliate link ɗina, ka je ka registration, ka buɗe account ɗinka, ka ɗaura NIN ɗinka, kai verification. Idan kai verifying, still akwai WhatsApp number a nan, zaka iya magana, ka tura screenshot, zan adding naka a group. Duk wani issue da kake da shi ma, insha Allah I will make sure that mun yi ma providing support mai kyau, then ka yi applying har ka je tsarin da kake so. So wannan kenan. Allah ya ba mu sa'a, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.